أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي العرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Laraba, 10 ga watan 4, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 25 ga watan 10, shekara ta 2023 miladiya, inda za mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan makaranta ta Zilalul Qur'an littahfiz wa dirasat islamiyya. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassara daidai tare da yin aiki da shi. Karamakallahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Allah maɗaukin sarki ya ce ga bayinai bayan ya tunatar da su ni'imar da ya gare su, kuma ya yi alƙawalin cewa lallai zai cika wata ni'ima ta gare su. To lokacin da ya ce zai cika wata ni'ima ta gare su, sa'an nan ya tunatar da su wata ni'ima da ya yi a kansu cewa kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina. To bayan ya faɗi wannan, Allah maɗaukin sarki ya ce fadhkuruni azkurkum, ku ambace ni, azkurkum, sai in ambace ku. Kaga anta zakirun fallahu zakirun, lakin hal zikruka ka zikrillahi? Allah maɗaukin sarki ya ce ku ambace ni in ambace ku, washkuruli, sannan ku gode mini, wala takfurun, kada ku butulce min. Fazkuruni, ku gode mini, godiyar da za ku ambace ni, abinda ambaton da za ku yi mini wato shine bis salati, ta hanyar yin sallah, ko fis salati, cikin sallah. Idan ka yi sallah, zikirin Allah na kake yi. Wat tasbihi, sannan tsarkake Allah. Duk wanda ke tasbihi to ambaton Allah na shike yi. Wa nahwihi, da makamancin wannan, kamar karatun Alqur'ani, kamar istighfari da sauransu. Allah madaukin sarki ya ce azkurkum, ni ko sai in ambace ku. Abinda ambaton da Allah zai muku bis sawabi shine Allah zai baku lada, sannan kuma Allah zai baku aljanna firdausi. Don shi ya zo cikin hadisi, wa fil hadisi anillahi, hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rawaito daga Ubangiji, fi ma yarwihi an rabbih, alhadisul qudsi kenan. Allah madaukin sarki ya ce man zakarani fi nafsihi, duk wanda yake ya ambace ni cikin rayuwa tai, zakartuhu, zan ambace shi, fi nafsi, cikin rayuwata. Wa man zakarani, wanda yake ya ambace ni, fi mala'in, cikin jama'a, zakartuhu, ni ma zan ambace shi, fi mala'in, cikin jama'a, khairin min mala'ihi, waɗanda yake mafifita daga waɗannan jama'o'i ne, wato daga jama'a tai. Washkuruli, Allah madaukakin sarki ya ce ku gode ma ni'imati, ni'imata, bi da'at, ta hanyar min da'a. Kenan da'a ga Allah shine godiyar Allah. Ana yin ashkuru da jiki, don shi na Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake nafila kafafu ne suka kumbure. Aisha radiyallahu anha tace duk me yake yin haka? Allah ya gafarta mai abin da yake ya gabata na zunubai ne, har ma in akwai, kuma ya gafarta mai abin da yake in zai aikatawa, ko da zai aikata to an gafarta mai. Yace afala akunu abdan shakura? Eh, bazan zamo bawa mai gode ma Allah ba? Ashe wannan ibadar da Annabi ke yi har kafafu ne suka kumburi, ashe ashkuruna. Ashe godiya ana yin ta ba sai da halshe kawai ba, ana yin ta har watun da jiki. Allah madaukin sarki ya ce wala takfurun, kada ku butulce min. Takidi na ga ashkur din, cewa washkur, ka gode, to ma'ana la takfur, ai kakka butulce. Sai aka kowan biwa da la takfur din. Allah ya ce kada ku butulce mini bil ma'asiyat, ta hanyar saba mini. Don haka abinda ar godiyar Allah shine ni'imar da Allah ya gare ka, ka tsaya kai da'a. Abinda aka kafircewa kufrun duna kufrin shine yin sabon Allah, ko da ko kana muwahhid. Ana ambaton wannan sabo kafirci, wato butulcewa kenan daga ni'imar Allah. To da yake wannan gaba, ko kuma mu ce wannan aya, tana kumshi da abubuwa masu yawa na abin da ya shafi zikirin Allah da fallatai, Sai muka dakatar da bayanin ta wancan sati, muka ce insha Allah wannan sati za mu yi bayani game da gwargwadon abin da ta kumsa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma lakal hamdu ala ni'matil islam wal iman. Wa lakal hamdu an ja'altana min ummati Muhammadin alaihi salatu wassalam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yaqulu Allah ta'ala, Allah maɗaukin sarki na ambatawa fi muhkami ayatihi, cikin ayoyi ne abin kyautatawa, wa huwa asdaqul qa'ilin, kuma Allah shine mafi gaskiyar masu faɗa. Allah maɗaukin sarki ya ce fadhkuruni, ku ambace ni, azkurkum, sai in ambace ku, ku tuna ni in tuna da ku. Kalmar azzikiru tana ɗaukar tunawa kuma tana ɗaukar ambato. Abinda ambatonka ga Allah shine da'a ga Allah. Abinda ambaton Allah gare ka shine zai baka sakamako kyakkyawa. To wannan ambaton da kake yi, koda baka yi shi da halshe ba, ka kama yi ne cikin zuciya, ambato ne, matsayi ne azzikiru. Kuma ana kai matsayi ta hanyar ambaton Allah cikin zuciya matsayin da ba a kaiwa ta hanyar ambaton Allah cikin bisa ga halshe. Saboda masu zikirin Allah ga zuciya to suna tuntuni na game da mamakai na halittun Allah, sai girman Allah ya ƙara daɗuwa cikin zukatansu. Nan take sai haga mutum na zaune amma yana hawaye. Saɓanin wanda ke zikiri da halshe, yakan yi za ga ya ja adadi mai yawa ba tare da wannan abin ya yi tasiri cikin zuciya ta ba irin tasirin mai tuna Allah. Don haka ake son a ambaci Allah da harshe kuma a tuna cikin zuciya. Fazkuruni azkurkum washkuru li, ku gode mini, sannan wala takfurun, kada ku butulce min. Allah madaukin sarki ya ambata cikin wata aya ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, uzkurullaha dhikran kasira, ku ambaci Allah ambato mai yawa, ku tuna Allah tunawa mai yawa. Kada ka zamanto zuciyarka ta shagala daga Allah. Wasabbihuhu bukratan wa asila, sannan ku tsarkake Allah lokutan safi da lokutan mareci. Ashe waɗannan lokuta na masu albarka, tunda har Allah ya zaɓe su da cewa a yi tasbihi cikin su, wasabbihuhu bukratan wa asila wa bil ashari hum yastaghfirun. Huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu, Allah madaukin sarki shi awwan nan da ke yin salati gare ku, kuma mala'iku ne suna yin salati gare ku. Allah ne muku gafara, su ko mala'iku na roƙan muku gafarar Allah. Li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, Allah na wannan domin ya fitar da ku daga cikin duhai zuwa ga haske. An yi jam'in adh-dhulumat saboda hanyoyin dalala yawa gare su, amma hanyar shari'a ita kan gudata. Sai aka ce li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nuri wa kana bil mu'minina rahima. Allah bai gushe ba yana mai jinƙai amma ga mu'minnai. Ya zo daga cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, an Abi Hurairah radiyallahu an qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukin sarki na cewa ana inda dhanni abdi bi, lallai ina gunzatun bawa na gare ni. Mi azzatunka lokacin da kake cikin kukunci idan ka roki Allah, zatunka shi maka mafita, to Allah na nan gunyi ma mafitar. Duk abin da kake zato ga Allah, to haka Allah zai yi ma irin wannan mu'amala. Talikai ko na da kyakkyawan zato game da Allah, to shi ko Allah yana ba su wannan abin da suke zato. Ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani, lallai ina tare da bawana matuƙar ya ambace ni. Ma'ana kenan lokacin da bawa ke ambaton Allah, to Allah na nan tare da shi. Wannan ma'iyya ita ce duk abin da kake nema na taimako Allah zai baka shi. Duk abin da kake jin tsoro Allah zai tunkuɗe shi daga gare ka. Don shi ake son koyo shi ya zamanto harshen kana ɗanye cikin ambaton Allah. Idan kana son Allah ya nisance ka daga taimako nai da agaji nai, to shi kenan ka bar ambaton Allah. Amma matuƙar kana cikin ambaton Allah, kakka damu da komai. Duk abin da ya sha maka Allah zai isan ma da shi, baka ma san abin ya don haro ka ba. Wa ana ma'ahu idza zakarani, fa in zakarani fi nafsihi, idan ya ambace ni wato cikin rayuwa tai, zakartuhu fi nafsi, zan ambace shi cikin rayuwata. Ma'ana duk lokacin da yake bawa yayi tuntuni game da sha'anin Allah, yana girmama Allah cikin zuciya ta, yana wasu abubuwa waɗanda yake ko mala'ikun da tare da su ba san mu'amala ta da Allah ba, to Allah zai keɓance mai wani sakamako na musamman wanda ko mala'iku ba su san da shi ba. Wa in zakarani fi mala'in, idan kuma ya ambace ni cikin jama'a, kamar wannan karatun da muke yi da mu da masu saurare, dukkan wannan zikir na muke yi, ambaton Allah na, duk yana cikin anwa'uz zikiri.
To don hakan ga zakartuhu fi mala'in khairin minhum, amma Allah ya ce zan ambace shi cikin jama'a waɗanda yake mafifita daga waɗannan da ya ambace ni. Idan ka ambaci Allah cikin mutane, Allah zai ambace ka cikin mala'iku. Don hakan ga irin waɗannan majalis, Allah na ruhu yana bugun gaba da su ga mala'iku, yana gwada musu kuɗi ba ga bayi na can. Kamar yadda kuke cinkan taurari sammai, haka a can ana cinka mun kuma cikin ƙasa. Duk inda ake ambaton Allah, wani haske na wanda su mala'iku suna cinka nai. Alhamdulillah. Wa in taqarraba ilayya bishibrin, idan bawana ya kusata gare ni taqa, taqarrabtu ilayhi zira'an, sai in kusace shi zira'i. Idan muka diba ai zira'i ya taqa, wato ka kusanto Allah, shi ko Allah akramul akramin, sai ya kusato ka da agaji na da taimako ne fiye da kusantarka. Duk abin da kawwa Allah siyasa gyara, saboda shine kuma al'ada ta karimi. Wa in taqarraba ilayya zira'an, idan ya kusato ni kuma zira'i, taqarrabtu ilayhi ba'an, ni ko sai in kusace shi gwargwadon gaba. Ma'ana duk dai mu'amalar da ya gare ni zan yi mai fiye da ita. Wa in atani yamshi, idan ya zo min yana tafiya a hankali can ba a rasa ba ka dan ambata ka tsaya ka huta, to ataituhu harwalatan, Allah ya ce mai ni kan zan zai ki mai da gaggawa. Don hakan ga mu'amalar dai da Allah ke yi da bawa, to mu'amala ta tababba shi kacin girma, daidai abin da kai sai Allah ya daɗa maka. Don haka ya lahu min tafaddulin kabirin, idan kaddibi wannan hadisi akwai falala mai girma ciki, wa ya laha min mukafa'atin azima, sannan akwai sakayya mai girma. Mu'amalar da kai ba daidai ita ake saka maka ba, sai a saka maka da fiye da abin da kai. Annallaha jalla jalaluhu wa azza sultanuhu yaj'alu dhikrahu li'ibadihi alladhina yadhkurunahu mukafa'atan lahum ala dhikrihim iyyahu. Allah maɗaukin sarki wanda girma ne ya girmama, sannan mulki ne ya buwaya, yaj'alu yana sanya zikrahu ambato ne li ibadihi ga bayi ne, ambaton da zai yi wa bayi, to ya sanya shi shine mukafa'atan, sakamako lahum ga bayi ne ala zikrihim iyyahu, akan ambaton da suke yi mai. Kadiba idan ka ambaci Allah, da mi Allah zai saka ma? Sai ya ambace ka. Don shi lokacin da Ubay ibn Ka'ab, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, inna Allah amarani an aqra alayka alquran, Allah ya umurce ni in karanta Qur'ani gare ka. Yace fa hal sammani laka, ya ambace ni? Yace Ubay, ya ce awo. Fa baka Ubay, sai Ubay ya aza kuka saboda murna. Kaga ashe falalar Allah idan ka ambace shi, yau akwai abin farin cikin da ya wuce a ambace ka cikin fadar Ubangiji, a ambace sunanka. Fa innahu al-fadlu allazi la yufdihi illa Allah. Wannan fallata bai mai bungulowa da ita in ba Allah ba. Allah ɗaya ka irin wannan. Yau da dai a ce ko da jama'a mutanen duniya suna kwaikwayo da irin wannan, ai ko shi ya isa falala. A ce duk lokacin da ka tattauna akan wani babba, to shi ma zai ambace ka. To wata ran amma sai an roƙe su ce don Allah in mun haɗu ka ɗai haɗe sunana. Wannan ɗai ba ma magana ya biya ka ba abin da kake ambato game da shi. To amma Allah zai ambace ka kuma ya cikin jama'ar da sun fi naka. Kaga fa innahu al-fadlu allazi la yufdihi illa Allah, allazi la hasiba li atayahu. In Allah ya kyauta ba mai biyuwa binci, ba mai hisabi, wala khazina li fadlihi, ba wani mai tsaron taska Allah. Idan Allah ya tashi yi ma, yi ma zai. Wakila an ce inna Musa alaihi salam, Musa amincin Allah ya tabbata gare shi, ya ce ya rabbi kaifa ashkuruka, ya Ubangiji na ya zan gode maka? Qala lahu rabbuhu, Allah madaukin sarki ya ce mai tazkuruni wala tansani, ka kama ambatona kada ka yarda ka mance ni, ka kama tunani cikin zuciyarka, kama ambatona da harshenka. Fa iza zakartani, idan ka ambace ni, faqad shakartani, haƙiƙa ka gode mini. Kaga ashe abin da ashkuru wato ga wannan hadisi shine zikirullahi. Duk wanda ka gani da yar tasbaha ta yana ta ambaton Allah, ma'ana to yana gode ma Allah na ala ni'matil ijad. Amma wa in nasitani, idan kan mance da ni baka ambatona, faqad kafartani, haƙiƙa ka butulce min, shine kafirci nan. Don shi al-Hasan al-Basri ya ce inna Allah yazkuru man zakarahu, lalle Allah na ambaton wanda ke ambato nai, wa yazidu kuma yana dada ni'ima ta ga man shakarahu, wanda ya gode mai, wa yu'adhibu yana azabta man kafarahu, wanda ya butulce mai. Al-Hasan al-Basri ya faɗa cikin wani zance ƙarshen ƙarƙashin wannan aya da muke fassara, fazkuruni azkurkum, ya ce ma'ana tai Allah madaukin sarki na nufin uzkuruni, ku tuna ni ku ambace ni, fi maftaradtu alaikum, ga abin da ni farlanta akan ku, azkurkum, ni ko sai in ambace ku, fi ma aujabtu lakum ala nafsi, fi ma aujabtu, ga abin da yake na wajabta shi lakum gare ku, ala nafsi, akan kaina.
Duk lokacin da kuka yi abin da Allah ya wajabta muku, to shi ko Allah lallai zai ƙara muku tattalin abin da ko doriya ya tattali ne domin ku, kuma shi ya wajabta ma kai ne, ba ku kun ka wajabta mai ba. Ibnu Abbas ya ambata cikin wannan aya cewa ma'ana uzkuruni to bi ta'ati, ta hanyar yi min da'a, shi Allah ke nufi. Don haka duk wanda ka sama yana da'ar Allah, to yana ambaton Allah na. Azkurkum, ni ko sai in tuna ku, ma'ana Allah ko dori ba mancewa yake yi ba, bi maghfirati, sai in ƙara tattalin gafara ta gare ku. Sa'id ibn Jubair ya ce ma'ana uzkuruni, ku ambace ni, fi ni'imati war raha'i, ashe tunawa ake nufi. Lokacin da kake cikin ni'ima, kake cikin yalwa, to ka tuna Allah. Ma'ana sai ka taimaki waɗanda an masu rauni, kamar irin halukan da ake ciki yau, sai ka agaza ma waɗanda su ko ba su cikin wannan ni'ima. Azkurkum, sai Allah ya ce in tuna ku, in ambace ku, fi shiddati wal bala'i, lokacin da ake cikin tsanani da wata musiba, baka ma samu damar tsayawa kai wani abu na roƙon Allah ba, sai haka kuma Allah ya yi ma maganin wannan musiba, wancan abin na da kai lokacin da kake da dama. Don hakan ga ya ce abin da yasa ya ambaci wannan cewa ma'ana uzkuruni fi ni'mati war raha'i azkurkum fi shiddati wal bala'i, ya ce bayanuhu qawluhu ta'ala falawla annahu kana minal musabbihina lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'asuna. Ashe in ka diba min amfani Yunus lokacin da ya fada cikin hadari na gaske, shine tasbihi. Kenan ma'ana biyu ga wannan, ana dibin cewa ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, shi ya tsarsai, kaga wannan tasbihi na. Sannan abu na biyu wanda ya tsarsai shine gabanin ya shiga cikin wannan musiba ko dole mutum na mai zikirin Allah. Shine ma'anar cewa falawla annahu kana minal musabbihin lalabisa fi batnihi, wallahi ba don ya kasance yana cikin masu ambaton Allah ba, da ya tabbata cikin cikin kihin nan ila yawmi yub'asuna, har zuwa ranar tayarwa, lokacin da za a tayar da su. An karɓo daga Anas dan Malik cikin Al-Musnad na Imam Ahmad, na al-Imam Ahmad, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, qala Allah, Allah madaukakin sarki ya ambata cikin wani hadisi ya ce, ya ibn Adam, ya kai dan Adam, in zakartani fi nafsik zakartuka fi nafsi, idan ka ambace ni cikin rayuwarka, ni ma zan ambace ka cikin rayuwata. Wa in zakartani fi mala'in, idan ka ambace ni cikin jama'a, zakartuka fi mala'in minal mala'ikati, zan ambace ka cikin jama'a na mala'iku, aw fi mala'in ga wata riwaya, ko kuma zan ambace ka cikin jama'a khairin minhum, waɗanda yake mafifita na daga jama'ar da ka ambace ni cikin su. Wa inda nauta minni shibran, idan ka kusanta zuwa gare ni wato taƙa, da nautu minka zira'an, sai in kusato zuwa gare ka ni ko zira'i. Wa inda nauta minni zira'an da nautu minka ba'an, wa in ataitani tamshi ataituka uharwi. Idan ka kusance ni gaba, to ni ko zan wato zira'i, to zan kusace ka gaba. Idan kuma ka zo min kana mai tafiya, ni ko zan zai ki maka ina mai gaggawa, wato kamar dai ni ka da gangantun jinƙai na ya rigaye ka. Don hakan ga inna waqtal muslimi huwa hayatuhu fil haqiqa. Idan mutum ya tambaye ka, shin wai menene lokacinka? To haƙiƙa ni kan ga rayuwa abin da ake ce ma alwaqatu, to hayatuka, rayuwar taka ita ce lokacinka. Wal waqtu sari'ut taqaddi, lokaci yana gaggawar tafiya. Idan ka yi dibi ko ga karatun sati, kamar ɗazuna muka bar nan ga mun koma dawowa, to sai ka yi niyya ka amfana da wannan lokaci. Fama min sa'atin tuqtalu bi ghairi haqqin illa kanat ala sahibiha hasratan wa nadama. Ba wata sa'a da za a iya kashewa a ɓata ta ba tare da wani abu mai amfani ba, face wannan lokacin ya kasance da na sani da da na sani akan wanda lokacin nan ya gushe gare shi ga banza. Baka da abin da ya muhimmanci gare ka irin wannan lokacin naka, saboda wannan lokacin shine rayuwarka. Duk aka yi sati ka ƙara kusantar inda zakana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata cikin wani hadisi, man qa'ada maq'adan lam yadhkurillaha fihi kanat alaihi min Allah tiratan, wa man idja'a madja'an la yadhkurullaha fihi kanat alaihi min Allah tiratan. Duk wanda yake ya zauna wani wurin zama kuma har ya tashi bai ambaci Allah ba, to wannan zaman zai kasance tiratan, alhasratu wan nadama, da na sani tawaya, walan yatirakum a'malakum, zai zama tawaya gare shi, zai ga hasarar wannan lokaci, amma sai ranar alkiyama. Idan mai hankali na kuma tunnan duniya zai fara ganin irin ribantar da waɗanda ke ambaton Allah ke yi, shi bai same ta ba.
Saboda za su samu sauƙin rayuwa da daɗin rayuwa. Shi ko zai zan cikin kunci na rayuwa. Man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Wa man ittaja'a, duk wanda yake ya kwanta madja'an, wurin kwanci, la yazkuru Allah, kuma bai ambaton Allah, fihi, cikin wannan wurin, to kanat alaihi min Allah tira, zai samu wata tawaya da na ƙasa a kai ne kuma daga Allah ya rasa, wato ya samu wani gibi da dana sani wanda zai afku gare shi. Don shi Ibn al-Qayyim rahimahullahu ya ce: ayyu lahzatin khala fiha al-abdu an zikrillahi azza wa jalla kanat alaihi la lahu. Duk wata lahza, wata kyaftawa da ta shuɗe gabawa alhali bai ambaci Allah cikinta ba, to ta zamo alaihi la lahu, wato yayi hasara cikinta, bai ribanta da ita ba. Wa kana khusranuhu fiha a'zama mimma rabiha fi ghaflatihi anillah. Lallai hasara ce cikin wannan lokacin nashi shine mafi girma daga duk abin da ya ribanta da shi inda ya rabkana daga Allah. Wannan rabkanuwa da yayi daga ambaton Allah ko tuna Allah, to ya samu wata tawaya wadda yake ita ce mafi girma komi ya samu cikin wannan lokaci. Don shi na aka ce: rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Kaga su bayan Allah, saye da sayarwa bai hana musu ambaton Allah, ko shagon su da littafan su suna ambaton Allah. Kuma lokacin da suke sai san ma abu suna sayarwa, suna ihtisabin lada, ibada ta suke yi. To don shi na don sun san innamal a'malu binniyat, ka sayar baka samu lada ba, su sayar su samu lada, ga kuma riba. Don shi wa qad raggaba ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kwadaitar da ummatahu, al'ummati, fi istighlali awqatil umri fi da'atillah, lallai su yi ƙoƙarin su ribanci lokuta na rayuwa cikin da'ar Allah, wastismariha fi ma yuqarribu ilai, sannan su yi ƙoƙari su fa'idantu wato cikin rayuwarsu, cikin lokutan su, ga abin da zai kusata su zuwa ga Allah. Ala wa inna min aysaril a'mali allati yastati'u al-muslimu an yushghila biha waqta wa yuhyiya biha qalba wa yu'nisa biha wahshata wa yurdiya biha rabba wa yutaqarraba biha ilayhi, to zikrullahi tabaraka wa ta'ala. Lallai haƙiƙa zikrullahi, ambaton Allah tabaraka wa ta'ala, wanda yake alkhairi ne ya yawaita kuma ya ɗaukaka, to min aisaril a'mali, yana daga cikin mafi sauƙin ayyuka, allati yastati'u almuslimu an yushghila biha waqtahu, wanda duk musulmi yana da ikon ya shagaltar da lokaci ne gaba ɗaya cikin ambaton Allah. Ba wanda adda sauƙi irin wannan. Ba za ka iya ƙare lokutanka kowane cikin kowane irin nau'in aiki ba in ba zikiri ba. Don zikiri za ka iya yi ne ko da ka kai kwance. Kaga sallah za a dakanta mata, ba ta yiwa in dai ba kila halin da ya zamanto za a yi halarta ma wannan lokacin sallah ba. Amma dai zikirin Allah za ka yi ne cikin kowace hai'a, kai ko da janaba gare ka, shi ɗaya da wannan. To sannan wa yuhyiya biha qalbahu, zikirin Allah da shi kake samun ikon karayar da zuciyarka. Sannan in kana kai ɗai sai ka kama ambaton Allah, sannan kuma ka yardar da Allah. Sannan ana kusanta da zikirin Allah wajen ambaton Allah, ana kusata da ambaton Allah zuwa ga Allah. Don haka falaisa ba'da alqur'anil karimi ibadatun tu'adda bil lisani afdala min zikrillahi. Fa an Abdullah ibn Busr radiyallahu anhu anna rajulan qala: ya Rasulallahi, inna shara'i al-islam qad kasurat alayya, fa akhbirni bi shay'in atashabbasu bih. Qala: la yazalu lisanuka ratban min zikrillah. Idan ibadatun, wata ibada, tu'adda, da za a bayar, bil lisani, da halshi, falaisa, ba ta zamo, afdala, wadda an mafificiya, min zikirillahi, daga ambaton Allah, ba'da alqur'anil karim. Duk ibada da zaka yi da harshe in ka ɗebi Qur'ani, to ba wata ibada wadda an mafi fal. Wato Abdullahi ibn Busrin, Allah shi yarda da shi, ya ce wani mutum ya zo ya ce ma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, lalle dokoki na musulunci sun yawaita akan mu, akwai sallah, akwai zakka, akwai hajji, akwai miga nau'ukan ibadodi nan masu yawa. Ka bani wani abu wanda zan riko da shi ƙwarai, kuma da na riƙe shi yana iya isan min, ko kuma ya zamanto na riƙe kaso mai yawa ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai: la yazalu lisanuka ratban min zikrillah.
Kada halshen ka ya gushi yana shar ɗanye shar da ambaton Allah, ya zamanto koyaushe kana cikin ambaton Allah. Don hakan ga inna zikrallahi la yas'amuhu aljalis, mai zama ba shi kosawa da ambaton Allah, sai dai ya gaji, amma ba shi kosawa ya ji ya fita rainai, sai dai gajiya wanda ɗabi'a ta ɗan adam. Kuma da ya zo ya ci abinci ko ya watsa ruwa, sai ya ji kuma kuwa ce ta dawo. Idan kwana yake ji kuma ya kwanta ya koma tasowa, zai ji dai ambaton nan na Allah bai kosa da shi ba. Amma da yanzu wani labari na aka kama baka, zaka ji ka kosa da shi, takararin yayi yawa. Kullu mukarrarin mamlul illa alquran. Wa khairu jalisin la yamallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula. Wala yamalluhu al-anis, sannan abokin ɗibar kewa ba shi kosawa da ambaton Allah. Idan ko bai kosa ba, shi ko Allah ba shi kosa ga ba shi lada. Wallahi la yamallu Allahu hatta tamallu. Alladhina amanu, Allah madaukin sarki ya ce waɗanda suka yi imani, wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, zukatansu suna natsuwa da ambaton Allah. Kuma ala bi zikrillah tatma'innul qulub, lallai zukata suna natsuwa na ta hanyar ambaton Allah. Duk wanda kaga yana ambaton Allah kuma lallai bai natsu ba, to anya almurur kawai na yake. Kila yana ambaton Allah da halshi, amma kuma hankali ne ba shi ga abin da yake faɗi. To don shi ake son ambaton nan ya zamanto yana abutakar zuciya. To lokacin da yake tasiri ne, nan take zai game ka. Amma tare da haka nan ba a ce waɗanda ba su tuna ga zuciya ba su bari da harshe, suna da ladarsu. Sannu sannu zai yi tasiri har a rinjaye ka, sai ya zamanto yana tasiri cikin zuciya. Don shi aka karɓo, idan ka lura da zancen Allah maɗaukin sarki cewa wazzakirina Allah kasiran wazzakirati, lallai Allah maɗaukin sarki ya ce waɗannan da ke ambaton Allah zai yawa na cikin maza, wazzakirati, da masu ambaton Allah zai yawa daga cikin mata, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima, Allah ya yi tattalin wata irin gafara da wata irin lada mai girma gare su. To ya kamata a ce mutum ya kasance mai yawan ambaton Allah. An karɓo daga Abu Musa radiyallahu anhu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, masalul lazi yazkuru rabbahu, misalin wanda ke ambaton Ubangiji ne, wallazi la yazkuru, da wanda yake bashi ambaton Ubangiji ne, masalul hayyi wal mayyit, kwatankwacin misalin raye yana da matacce. Kaga ashe babbancin su ba ƙarami na ba, saboda da mine da mina na kake amfana ya zamanto kana da bambanci da wanda ya mutu? Da ambaton Allah. Amma shi an ɗauki alƙalami gare shi, kai ko kayi shiru, an ɗauki alƙalami gare ka. To da ma shiru kai da ya fi amfani. Kana iya zaunawa ana firar raki na siyasa ko wasunsu da awoyi, kila ƙarshenta kai a storyteller, kai kai kowa labari, kai za ka ta faɗi, kai za ka ta faɗi. To kaga wannan ba shi da amfani. Waɗannan awoyi sun zan alaika lalak, akan ka ba gare ka ba. Don hakan ga abin lura, anna afdalar zikiri, lalle mafi falalar ambaton Allah, wa a'zamahu, mahi girma ne, kalamullahi, maganar Allah. Ba wani zikiri da zaka yi ka samu sakamako wanda yake ba wanda ya san adadi ne in ba Allah ba irin ambaton Allah. Saboda yadda ka san tufafi masu datti, haka Ƙur'ani yake ga wanda a cikin kwamacala ta saɓon Allah. Idan kana wankin tufafin nan, duk yadda dattinsu ya kai datti, kai ko da babu omo, babu toka, to yau da gobe haske za su yi. To mai bin littafin Allah yana shuɗewa a kai ne, to ba shi sanin radda littafin Allah ya gyara shi. To auna ga wanda shi ke da'a kenan, kaga kyawo nai kyawo ɗai zai ƙarawa. To don shi faman ashghala waqtahu bil qur'ani, duk wanda ya shagaltar da lokaci ne duka ga karatun alqur'ani, hifzan, har da au tilawatan ko karatu, au tafsiran ko fassara, kana hazzuhu min al-ajri azima, lada tai rabo ne na lada mai girma na. Thumma ba'da al-qur'ani al-karimi al-adhkar ash-shar'iyya, al-azkar ash-shar'iyya, lallai abin da an mafi falala bayan karatun alqur'ani to al-azkar ash-shar'iyya, zikirori waɗanda yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ka taɓa, wa ta'awuzatu sabita, da abubuwan da ake neman tsari waɗanda suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. An karɓo daga Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata, kamar yadda muka yi ta maimaita wancan hadisin, Ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani, fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhum. An karɓo daga Abu Darda'i ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala unabbi'ukum bi khairi a'malikum, kuna son in labarta muku da mafi alkhairin ayyukanku, wa azkaha inda malikikum, mafi tsarkakarsu da daɗuwarsu gun mamallakinku, wa arfa'iha fi darajatikum, kuma mafi ɗaukaka cikin darajojinku, wa khairin lakum, kuma mafi alkhairi gare ku, min i'ta'iz zahabi wal waraq, daga bayar da zinari da azurfa, wa khairin lakum, kuma su ne mafi alkhairi gare ku, min an talqaw aduwakum, daga ku haɗu da maƙiyanku, fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum, su bugi wayoyinku ku bugi wayoyinsu a gwabza. In faɗa muku abin da yake yafi falala gunku, yafi alkhairi gare ku akan ma jihadi. Qalu, sai suka ce, wa zalika ma huwa ya rasulullah, wancan abin da zaka faɗa annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya tara irin wannan falala, menene shi ya ma'aikin Allah? Yace zikrullahi azza wa jalla, ambaton Allah wanda yake ya girmama ya buwaya, yafi komi falala. An Aishata qalat kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, an karɓo daga Aisha tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya zakurullaha ala kulli ahyanihi, yana ambaton Allah akan kowane lokaci daga cikin lokuta ne. Don shi na aka samu bayan Allah sai kowane ya samu wani abu da annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi ya riƙe, sai a jingina zuwa gare shi, amma ainihi duka an karɓo suna fadan manzanci. Wani hidima ce ta hailala ta annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ka hailala. Idan aka zo kuma istighfari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ka shi. Idan aka zo tasbihi, ya fi ka shi. Ba wani nau'in zikiri wanda aka rawaito daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaburar da al'umma akai ne face ya hi su aikata shi. Amma ba za ka iya yin rayuwar annabi ko wace ba. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sai wasu suka ɗauki hailala suka kama ta yi har aka jingina su zuwa ga hailala. Wasu suka ɗauki istighfari suna ta yi har aka jingina su zuwa ga istighfari. Wasu suka ɗauki tasbih har aka jingina su zuwa gare shi. Kamar yadda ƙira'o'in alƙur'ani wani ya shagala da wani nau'i na karatu wanda kuma duk fadan manzanci aka ɗauko shi, sai a ce wannan riwaya ta ta Hafs an Asim, wannan ta Shu'ba ta, wannan ta Qalun ta, wannan ta wani ta, wannan ta wani ta. Amma idan kuka diba fadar manzanci duka cirato su an kai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe kaga ko da yake mutum amma ba irin mutane ba. Don wata hai'a da wata ɗabi'a cikin rayuwa ta ƙwara guda za ka ɗauka har akai ana bugun gaba da kai ana cewa babban waliyi kake daga cikin waliyan Allah. To shi a ce mai ƙaƙa kenan. To don hakan ga annabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha radiyallahu anha tace ya kasance yana ambaton Allah cikin dukkanin lokuta ne. Abin da yasa ni ishara zuwa ga wannan, saboda abubuwan da bayan Allah ke yi na zikiri, a ce wannan ɗariƙar wane, wannan ɗariƙar wane, wannan ɗariƙar wane, ba mai faɗa tashi ta kai ne. Dukkanin abin da suka ɗauko sun ɗauko shi na daga fadan manzanci. Sai sun ka zo suka lizimta, sai aka jingina zuwa gare su. Da ƙira'a ta sallah wadda kake yi da ita da ta Hafsa ba ta annabi ta ba, da baka yin ta. Don ba a sallah sai da karatun da aka anso daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma jingina ta zuwa ga Hafs ko jinginawa zuwa ga Shu'ba bai cutarwa. Don haka don an jingina wani abu daga ɗariƙa kila ta Tijjaniya suna istighfari suna hailala, ko an jingina zuwa ga Qadiriyya ko Shaziliya ko wani nau'i daga cikin turuq, to wannan abin ba zai fitar da abin nan daga fadar manzanci ba. Don haka wancan asulin zaka diba, wannan shagalta ta da wannan sai aka mutunta shi da jingina abin zuwa gare shi, sai suka samu wannan falala. Don haka ga Allah ka ba mu albarkacin bayan Allah. Don hakan ga Aisha radiyallahu anha tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ambaton Allah cikin dukkanin lokuta ne, sai a shagaltu zuwa ga ambaton Allah ba zuwa ga rigingimu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance akmalal khalqi zikran, shine mafi cikar halitta duka wajen ambaton Allah. Bal kana kalamuhu kulluhu fi zikrillah. Maganar annabi sallallahu alaihi wasallam ta kasance duka cikin ambaton Allah wa ma walahu, da abin da ya jibinci ambaton Allah. Idan ya shiga cikin gida, wasu masalih na kila mata sun shigo sun kai korafi tambayoyi cikin inda mata ya kare in ya fito. Don haka duk rayuwa ta annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ibada ta ba wanda aka sai shi. Wa kana amruhu wa nahyuhu wa tashri'uhu lil ummati zikran minhu lillah. Idan ya ce ku yi kaza ko a bar kaza ko Allah ya shar'anta muku kaza, to duka wannan ambato na da ya fito daga gare shi zuwa ga Allah.
Duka ambaton Annabi sallallahu alaihi wasallam in ka ji shi Allah na. Don hakan ga ashe fa zikru min a'zamil a'mali salihah, ambaton Allah yana daga cikin mafi girman ayyuka na gari. Wa min aisariha, kuma shine mafi sauƙin su amalan ga aiki. Zikiri na da sauƙi, don yanzu ana nan ana karatu, kana saurarawa, kana nan kana tasbihin ka, ka je tsuntsu biyu da duci guda. Idan kuma na zuciya an she sai ya zan abin da ake faɗi baka ji. Ma ja'alallahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Sai dai idan kana yi da halshe sai ka bar ma zuciya nan, shi kuma halshe shi ta faɗi tunda ya saba, ka samu biyu. Don haka faharis alaihi fi kulli ahwalik, kayi kwaɗayi zuwa ga ambaton Allah cikin dukkan halullukanka. Fa innahu zaduka alladhi tuqaddimuhu al-yawm fatajiduhu gadan. Lallai ambaton Allah shine guzurinka da zaka iya gabatarwa yau, amma sai ka riski abinka gobe. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah fi sahaifi a'malik, cikin takardun ayyukanka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki an yaj'alana min az-zakirin Allah kaseeran innahu sami'un mujib. Falalar zikirin Allah, abin da ya shafi hailala da istighfari da tasbihi da gode ma Allah da kabarbari da hauƙala la haula wala quwwata illa billah, da abin da ya shafi masaukayye na masu ambaton Allah. Hadisai zayyawa sun tuzgo ga wannan, sannan an samu zantuttuka abin rawaituwa daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikinsu Jabir ibn Abdullahi ya rawaito hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna afdalad du'a'i, mafi falalar addu'a alhamdulillahi, wa afdala azzikri la ilaha illallah. Lalle idan kana son bukatocinka su biya, to ka kasance mai yawaita alhamdulillahi, saboda ni'imomin da Allah ya gare ka ba su lisafuwa. To shi ko la in shakartum la azidannakum, shi ko idan ka gode sai a daɗa ma. Lokacin da kake alhamdulillahi alhamdulillahi alhamdulillahi, to wannan daɗin da ke sauka cikin zuciyarka, to Allah maɗaukin sarki shine mafi mu'amala ta jin daɗi daga gare ka, saboda yayi ma ni'ima kuma ka gani. To shi ko alƙawali ne zai tabbata akan ka cewa la azidannakum, wallahi zan ƙara muku. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi alhamdulillah, ya ce ita ce mafi falalar addu'a. Duk abin da zaka roƙi Allah, ba ni kaza, ba ni kaza, ba ni kaza, in kai yawaita hamdala Allah zai baka abin nan kuma ya daɗa ma wani. Mafi falalar zikirin Allah shine la ilaha illallah. Ba wata kalma da zaka faɗa wadda ta tara falalar da la ilaha illallah ta tara. Idan dai kalima zaka ɗauka ƙwara guda ka faɗa, to babu kalimar da adda wannan kima. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa mafi falalar abin da ni faɗa da annabawan da ke gabani na shine la ilaha illallah. Ba wani abin bauta da cancanta sai Allah, tare da halartu ma'anoninta cikin zuciya, sai tasirinta da fa'idarta sai ta kama tabbatuwa gare ka. Don shi sai Allah shi ta aji kayayyaki ne gunka. Idan ka zamanto kuma marar asiri, sai Allah shi kore ka daga cikin fada tai. Don shi bayan Allah sai dai wani abu a gani gare su, amma ba su sun ka faɗa ba. Saboda duk wanda ya yawaita ambaton Allah, shi ko madadi na daga Allah na sauka gare shi, sai a kama buɗa mai zuwan ka makaranta guda sai ya fi zuwa dubu na wanda bai ambaton Allah, ko da ko ya hika dagewa, saboda wannan hasken da Allah zai yalwata ƙirjinka. Mu'amalarka cikin kasuwancinka ta wanda bai ambaton Allah, sai ya zo bai cana, bai Dubai, bai ina, amma baka taɓa wuce Gusau wajen biɗa ba, amma bai tara abin da ka tara. Kuma in ya tara fiye da abin da ka tara, sai a samu naka albarkar da ba a samu nashi ba. To ambaton Allah bai da kama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala la ilaha illallah nafa'athu yawman min dahrihi yusibuhu qabla zalika ma asaba. Lalle duk wanda ya ambaci la ilaha illallah tare da sharuɗanta ta kama zuciya tai, ya tsarkake Allah haƙiƙanin tsarkakewa, to wallahi za ta amfane shi wani yini na rayu na lokaci ne. Wato ranar alƙiyama la ilaha illallah idan da ita kaɗai ka zo, to za ta fanshe ka daga azabar Allah. Don haka za ta amfane shi duk abin da za a yi, za a yi shi na gabanin wannan lokaci. Ma asabahu yusibu, abin da zai samai zai samai, amma hu gabanin wancaninka, qabla zalik, gabanin wancan yinin kenan. To malamai sun rawaito wannan hadisi, kuma hadisi na yana da huskoki, yana da ma'anoni waɗanda malamai suka yi ta bayani. Abinda dai kammalallin bayani shine ita dai abinda an ma'anarta cewa lalle ba wani wanda ya cancanci bauta in ba Allah ba, kuma shi ake kyautata zato ga kowane musulmi. Wannan shine ake kyautata zato. Wasu alfaz Ko wasu abubuwa masu ihamin gaira zalik, wannan to abin wa uzuri na tare da yin tambihi mai kyau. Idan dai an ce wani musulmi na, to abin da an na farko wanda zaka fara kyautata mai zato, lallai ya kaɗaita Allah, kuma cewa ba wani abin bauta da cancanta sai Allah. To sai kaga wani aiki ya tusgo daga gare shi wanda yana walwale wannan kalimar, to abin da zaka fara yi bincike na kwakwaf, shin meye yake nufi da wannan lafazi? Yana yiwa lafzin ko kuma aikin yana da harshen damu. In ya ce kaza ya nuhi, in jahili na, to ai sai ka yi mai uzuri ko sai ka bashi ilimi. Idan ko malami na ya tawili, sai ka ce mai to wanda ba mallami ba na iya ganin haka, kai kana da mafita, shi bai da mafita. To ya kamata wannan abin ku keɓanta da shi, kada a yi cikin awamurin za su iya halaka. Da ire-iren sauran abubuwa waɗanda yake mas'ala ta mallamai. Amma dai mai la ilaha illallahu, ka shedin ku daga jefa shi zuwa ga halaka, ka shedin ku daga jingina shirka ko kafirci zuwa gare shi. In kun ƙi shi saboda wasu miyagun ayyuka nashi, to ai kuna so ne saboda la ilaha illallah. Ai kuna hankuri da matattakin ku saboda suna ɗige motion, kuma amma suna da mugun hali. Eh, kaga kun ƙi su duk mugun halin su, amma dun da resin ɗin su kuna nan riƙe da abin ku. To don haka sai ku yi hankuri da bayan Allah masu saɓon Allah, sai ku jawo su har su zan ba masu saɓo ba, in ku har ba masu saɓon kuke ba. In ko duk kuna ɗan jimma da ɗan jimmai na, sai ku yi ta roƙon Allah shi shirya ku, sai a shirya tare. In an gudu tare, in Allah ya so ana tsira tare. Don hakan ga wanda ya ce la ilaha illallah lallai za ta amfane shi, amma da sharuɗan da malamai suka ambata. Don haka waɗannan sharuɗa sai a yi ta tambihin su zuwa ga awam, lallai ba abin bauta da cancanta sai Allah. Abu na biyu wanda za a kula da shi shine ka yadda da cewa risala ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta cikin nan. Daga cikin sharuɗanta dole na ka yadda da cewa risala ta Annabi sallallahu alaihi wasallam lalle risala ta. Abinda yasa, saboda a hitar da la ilaha illallah din Yahudu da Nasara waɗanda yake ba su yi imani da risala Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kan koda sun zo da la ilaha illallah ba ta amfana su, ba za ta amfane su ba, sai sun biyo da abin da attun hayarta. Shine an rufe risala da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma manzona daga Allah, to kuma an yadda da wannan. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata cikin wani hadisi ya ce duk wanda ya ce Allahumma inni ushhiduka wa ushhidu mala'ikataka wa hamalata arshika wa ushhidu man fis samawati annaka antallahu la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wa ashhadu anna Muhammadan abduka wa rasuluk, man qalaha marratan a'taqa sulusahu minan nar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ce ya Allah, inni ushhiduka, haƙiƙa ina shaidar da kai, kaga kenan la ilaha illallah ma'anoninta, wa ushhidu mala'ikataka, kuma ina shaida ma mala'ikunka, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, wa hamalata arshik, da waɗanda yake suna ɗauki da al'arshinka, wa ushidu man fis samawati, ina shaidar da duk wanda a cikin sammai, annaka antallahu, lalle haƙiƙa kai ne Allah, la ilaha, ba wani abin bauta da cancanta illa anta, sai kai, wahdaka, kuma kai kadai, la sharika, babu abokin tarayya, laka, gare ka, wa ashhadu, ina shaida, anna Muhammadan, lalle Annabi Muhammadu, abduka, bawanka na, wa rasuluka, ko manzonka na. Kana faɗin haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya iya wata ɗaya daga cikin uku ne daga wuta. In ya faɗi ta biyu ya iya wata, in ya faɗi uku fa ya zan ɗan aljanna kenan. Don haka man qala hamarataini a'taqa sulusaihi kenan. To man qalaha salasan a'taqa kullahu minan nar, duka ya ɗiya wuta daga wuta. Kaga wannan kalmar ma'anoninta, wanda bai san larabci ba sai ya daddaka mai fassara ta, don yana faɗin ma'anonin yana ƙara samun haske cikin zuciya tai, kuma tana ƙara kama jiki mai. In Allah ya so sai ya riƙe abi te jabau, kuma duk lokacin da ya ji motsin da bai yarda da shi ba ya halartu wannan ma'anat, sai ya samu ya mutu akanta. An karɓo daga Amr ibn Maimunin ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir, ashara mirarin, duk wanda ya faɗi wannan kalma so 10, kaman kana kaman a'taqa arba'ata anfusin min walad Isma'il, yana daidai da wanda yake ya wata mutum huɗu daga cikin ƴaƴan Isma'il. Larabawa na ji da faɗi, ka wata mutum huɗu, ka suna da dukiya mai yawa, falala dai mai yawa, wato akwai sakamako mai yawa.
Al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi daga Abu Hurairata, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir, fi yawmin, cikin yini, mi'ata marratin, sau 100, kanat lahu adla ashri riqabin, daidai da ɗiyauta wuya 10 yake. Wa kutibat lahu mi'atu hasana, kuma ana rubuta lada 100 gare shi. Wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, ana karkare zunubi guda 100 gare shi. Wa kanat lahu hirzan min ash-shaytan, kuma za ta zama tsari gare shi daga shaytan. Duk wanda ke so ya karanta ya gwada ya gani, yana kammala adadin nan na 100 zai samu wata natsuwa cikin zuciya tai, zai samu sauƙaƙo al'amuran rayuwa tai gaba ɗaya yinin nan nashi. Yawmahu zalika hatta yumsiya, hayya maraita. Sannan walam ya'ti ahadun bi afdala mimma ja'a bihi, ba wani mutum wanda zai aikata wani aiki mafi falala daga abin da ka aikata, illa ahadun amila aksara min zalik, sai wanda yake ya aikata fiye da wannan. Kaga waɗannan suna cikin al-azkarul mutlaqa, sakakki. Ashe ana iya la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir, 100 ko 10 ko 200 ko 300 ko 500 ko 1000. Idan mai 100 ya samu wannan falala, kai mai 1000 ha? Kaga suna nan, ya kamata a ce tana cikin azkar ɗin da aka yi masu ya Allah ka cishe mu. An karɓo daga Mus'ab ibn Sa'din, daga mahaifi ne, ya ce wani balarabin ƙauye ya zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma annabi: "Allimni kalaman aquluhu, ka sanar da ni wata magana da zan kama faɗi." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai: "Qul la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, Allahu akbaru kabiran, walhamdulillahi kasiran, subhanallahi rabbil alamin, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim." Qala: "Fa haula'i li rabbi, famali?" Qala: "Qul allahumma ghfir li warhamni wahdini warzuqni." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ya ce Allah an kai banan. Allahu akbaru kabira, ya ce duk dai ta Allah ta. Walhamdulillahi kasiran, ya ce duk dai Allah an kawa. Subhanallahi rabbil alamin, ya ce na Allah na. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ya ce annabi duk na ji waɗannan jinjin Allah na aka tai tun dazu, to ni mi ina tawwa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan, qul, ka ce Allahumma ghafirli warhamni wahdini warzuqni, kai ma ka samu huɗu. Allahumma ghafirli, Allah ka gafarta min, warhamni, Allah ka yi jinƙaina, wahdini, Allah ka shirye da ni, warzuqni, Allah ka azurta ni. Al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi cikin ingantacce ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi ya faɗa, ya ce duk wanda ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa ibnu amatihi wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min wa anna aljannata haqqun wa anna an-nara haqqun, adkhalahu Allahu min ayyi abwabil jannati thamaniyati sha'a. Duk wanda ya faɗi waɗannan kalimat, to lalle Allah zai shigar da shi cikin kowace ƙofa daga cikin ƙofofin aljanna takwas Allah ya so ko kuma shi ya so. An rawaito ga wata riwaya, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce adkhalahu Allahu aljannata, Allah zai shigar da shi aljanna ala ma kana min amalin, bisa ga duk abin da ya kasance na aiki, in dai muwahhid nawa, banda shirka, Allah bai son shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Amma duk aika aikar da kaga yana yi, ai baka sani ba, Allah ya laɓe ya faɗi wannan, kuma hadisi na ingantacce. Don hakan ga don shi annabi sallallahu alaihi wasallam ka ta tsoratar da mutane game da wanda ya faɗi la ilaha illallah. Idan dai sahabi na iya kashe wanda ya ce la ilaha illallah tare da zargin cewa ya ce tana ta'assuman, sai da ya yi gurin da ma bai musulunta ba sai bayan wannan, saboda la ilaha illallah. Ƙaƙa za ka yi da la ilaha illallah? Ƙaƙa za ka yi? Girmanta ba ƙarami na bugun Allah. To idan ka diba wanda ya faɗi wannan kalima, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai shigar da shi aljanna, kuma alama kana min amalin, bisa ga duk abin da ya kasance na aiki. Ƙarshe ka ce za a yi mai azaba. To shi ko yin azaba, Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da lallai zai yi azaba ga masu sabo, amma ba duka ba, don yana gafarta ma waɗanda ya so. Don shi duk malaman musulunci ke cewa la bil azabi lil musii yuqta'u wal kufru wat takhlidu anhu yumna'u. Don haka bil fisqi wal bid'ati la nukaffiru illa liman ilma al ilahi yunkiru. Don hakan ga idan dai mutum na da wannan kalima, to la'alla ya faɗi wata kalima wadda matsayinta ya sa Allah maɗaukin sarki ya gafarta mai, kuma ya yi alƙawali cewa ba zai ƙone shi ba, har ma laihukan ya yafe mai. Kai baka sani ba, ka koma gefe kuma kana ɓaci mai. Kaga akwai haɗora ƙwarai ga rayuwa.
Saboda tsakanin bayi da Allah sai shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi ya ce, man qala raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin rasulan wajabat lahul jannatu. Duk wanda ya ce lalle ya yarda da Allah madaukakin sarki shine Ubangiji ne, sannan musulunci shine addini ne, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine manzon da Allah ya aiko zuwa gare shi, to aljanna ta wajaba gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata cikin wani hadisi cewa duba aljanna ta tabbata liman wajada fi sahifatihi istighfaran kasira, ga duk wanda ya samu istighfari mai yawa cikin takardu ne. Ashe ana son mutum ya yawaita roƙon gafarar Allah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wannan istighfari na tuba daban, istighfari daban. Istighfari nau'i na zikirin Allah. Tuba shi ko yana da sharuɗa ne kamar yadda aka saba tun cikin su akhbari. Shi al-intiqalu na min al-ma'siya, cirata na a bar sabo duka. Idan bai cika sharuɗa ba, wannan ba tuba na ba. Kamar irin wannan astaghfirullah, astaghfirullah, kana da niyyar ko in an jima ka samu dama ka koma aikatawa. To wannan astaghfirullah addu'a ta ka kai, ina neman gafarar Allah. Amma shi kan tuba sai waɗancan sharuɗa da aka saba da su can mai Riyadus Salihin farko ya shimfiɗa, sannan an saba tun cikin littafin Akhbari. Dole a bar saɓo, sannan a niyyar ba a komawa, sannan in ma akwai mazalim na mutane ga hannunka ka mayar da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, innahu la yughanu ala qalbi wa inni la astaghfirullah fil yawmi mi'ata marra. Lallai watun abin da addaidai in aikata wanda shine amma yana yiwuwa saboda duk wata nafila ko wani aiki na da'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi, idan yayi ya zama tarbunsu don ya gabatar da wani abu a kansu, sai ya shagaltu daga aikatar da wani abu wanda wannan lokaci yana yi ne, kuma ga lokacin ya wuce bai yi shi ba, kuma alhali wannan lokacin shi ne fi cancanta ga wancan abin. To amma sai dai ga wani abu ya zo. To idan aka samu irin haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la astaghfirullah, wallahi ina bi gafarar Allah fil yawmi, cikin yini, mi'ata marratin, sau 100. Idan an ɗauki adadin 100n, ko kuma Laraba na amfani da mi'atu marra ko 70 da adadi mai yawa, kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana roƙon gafarar Allah zai yawa, zai yawa, akan khilaful aulawa. Shine ma'anar innahu la yughanu ala qalbi. Wa qala Abu Hurairata, sami'tu Rasulallahi, ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa, wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi fil yawmi aksara min 70 marra. Wallahi ina roƙon gafarar Allah in tuba zuwa ga Allah cikin yini fiye da su 70. Larabawa mun ce suna amfani da 70, adadi mai yawa suke nufi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai rasuwa ma, duk cikin sujuda ta koyo shi cikin istighfari yake na tuba ga Allah da cewa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Yana subhanaka allahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilayka. Koyo shi, koyo shi yana yawaita wannan. Don haka dai ko babu wannan mafhumul adad galiban la yu'tabaru bihi inda al-usuliyyin. Idan aka faɗi adadi ga abin da lallai ba irin an tabbatar da cewa adadin shine ba, kamar irin sallah ta farilla da makamantansu, to idan aka ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata kaza adadi kaza, to labari na mai labari ya bayarwa na abin da ya gani, ba yana nufin ba a ƙasa ga haka ba ko ba a ƙara fiye da haka ba. Ana nufin ba istighfari fiye da 70 ba ko fiye da 100. Tana iya kama kai aika aika ta 100 kai ga yini. Don hakan ga da abin ka saba ma Allah so 1000 cikin yinin nan, ana son ka tuba so nawa? So 1000 dole, saboda laihinka ya kai wannan. Don haka dai istighfari zikiri na, don hakan ga ana son ka yawaita yi ne. Wannan ana ba da labari na game da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yayi istighfari, yayi hailala, shi karatun Alqur'ani wanda kai sai kafafu ne sun kumbure, kai ba kai. Don haka raka'a 13 ɗinai da an ka ambata, ko da an ce adadin shi ake son a yi, to abin da ya karanta ko ake son a karanta. Idan dai har adadin ake nufi, tare da magabata ba haka sun ka fahimci hadisin ba. Aisha radiyallahu anha da duk sahabin da ya rawaito hadisi yana ba da labarin abin da ya gani na rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba yana nufin ba a ƙara ko ba a ragewa ba. Idan ka yi sallah cikin dare raka'a biyu, walillahi alhamdu, abin da ake fata Allah shi karɓa. In ka yi raka'a 100 kuma, abin da ake so Allah shi karɓa. Don shiga wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul laili masna masna, bibbiyu dai aka masallami, ayi biyu a sallami, ayi biyu a sallami. Don shi magabata zaka samu wasu na raka'o'i masu yawa.
Wasu kuma gaba ɗaya sai su zauna ma bakin su zikirin Allah na zuciya suna ta yi, ba albarkaci, ba su samu amfanuwa da harkar sallah ba, ko sallah ma ba su yawaita yi. Sai ga wasu rubutu ma suka yi har su ya ta waye na rubutun littafai da makamantansu. Kowa dai da abin da Allah ya ci sai. Don haka ba za a yi fitina ba, balle irin wagga al'umma da shin ko ambaton Allah ko 70 ɗin an ga ce ai kaka aka kwashi. Eh, ba za a yi ba. Lalle a dawo a ce ga adadi ko ga mi ba, waɗannan abubuwa ba su kai matsayin rigima ba. In ana so sai a koma magabata kaka suka fassara, gare su aka karɓo addini, kuma fahimta su ita ce fahimta, ba fahimtar 'yan yau ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ina roƙon gafarar Allah cikin yini fiye da su 70. An karɓo daga Ibnu Umar ya ce ya kasance ana lisafawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam fil majlisil wahidi mi'atu marratin min qabli an yaquma. Sau 100 yana faɗi muna nan muna lisafawa. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa rabbi gfirli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur. Allah ka gafarta mini, Allah ka yi tuba a kaina, haƙiƙa Allah mai karɓar tuba kake kuma mai yawan gafara kake. Kaga fil majlisil wahidi, wurin zama guda, ya faɗi wannan kalma sau 100, ba istighfari na ba wannan. To kuma yana astaghfirullah, nau'ukan istighfari da aka rawaito sayyidul istighfar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gani tun nan ga 100, in ka hada da sayyidul istighfar an samu na 101. To tun nan mafhumin ya riga ya lalace. Don hakan ga fahimtar magabata ita ce fahimta. To insha Allah lura da lokaci nan za mu tsaya, da fatar abin da muka faɗa daidai Allah shi karɓa mana, abin da muka yi kuskure kuma Allah shi yafe muna, Allah ya shafe shi cikin zukatanmu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Duk da wannan istighfari na kafaratul majlis, kaga in an diba kuma ya ƙara zama ƙari bisa ga wancan.